Mai gudanar da mu, wanda ya cancanci mu kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, kada mu haɗa shi da abokin tarayya, wanda ya cancanci mu kaɗaita shi a cikin sunayensa, mu kaɗaita shi a cikin siffofinsa, mu kaɗaita shi a cikin ayyukansa. Muna ƙara jinjina godiyanmu mara farko da ƙarshe da iyaka bisa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya mana ni'imomi wanda suke a fili da wanda suke a ɓoye. Muna ƙara jinjina masa ya dawwaman mana da waɗannan ni'imomi kuma ya ƙaro mana su. Daga cikin manyan ni'imomi da Allah ya mana da ya yi mu mutane, daga cikin ni'imomin da Allah ya mana da ya yi mu a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin ni'imomi da Allah ya mana da ya ba mu lafiya, daga cikin ni'imomi da Allah ya mana da ya ba mu kasancewa a kan tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni'imomin Allah ba su da farko, ba su da ƙarshe, ba su da iyaka. Idan mutum ya yi wa Allah godiya akan ni'imomin da ya masa, to ya buɗe wa kansa ƙarin waɗannan ni'imomi da kuma dawwamarsu. Allah, ka ƙara mana ni'imominka kuma ka dawwama mana da waɗanda kai mana. Addinin Musulunci yana ɗaukar lafiya da zaman lafiya manyan tushe a cikin rayuwar al'umma. Idan ba lafiya, ba zaman lafiya, to kowa yana cikin tashin hankali. Shi sa addini ya kalli wasu mahimman abubuwa guda biyar waɗanda ya ba su tsaro, ya ba su kulawa, ya ba su kariya domin al'umma ta zauna lafiya. Waɗannan abubuwa guda biyar, na farko shine addini. Addinin Musulunci ya mahimmanta addini, ya ƙarfafa addini, ya yi kira da a riƙe addini, a ba addini, a yi imani da addini, a ƙudure addini, a aikata addini, a faɗi addini, a rayu da addini, rayuwa ta cikin gida, rayuwa ta ɗaiɗaiku, rayuwa ta kasuwa, rayuwa ta mulki, rayuwa ta makarantu, ko ina mutum ya shiga da addininsa, kuma ya alfahari da addininsa, kuma ya farin ciki da addininsa, kuma ya aiki da addininsa, kuma ya ɗabbaka addininsa, kuma ya jingina kansa ga addininsa. Don babu wata ni'ima mafi girma da Allah ya maka irin ni'imar kasancewa ka musulmi. Haka muna godewa Allah da ya mu musulmi. Wannan addini, hanyoyin kiyaye shi sun kai guda biyar. Hanya ta farko shine mu san addini. Bayan da za ka yi irin san da kake wa addini, da imanin da kai da shi, da yadda da kai da shi, da amincewar da kai da shi, in baka karanta shi, baka koyansa, baka saninsa, to ta ƙaƙa za ka yi aiki da abin da baka sani ba? Ta ƙaƙa za ka yi aiki da abin da baka gane ba? Ta ƙaƙa za ka yi aiki da abin da baka koya ba? Ta ƙaƙa za ka yi aiki da abin da baka iya ba? So da haka abu na farko da ya kamata mu wa kanmu faɗa gaba ɗayan mu, maza da mata, yara da manya, shine mu tashi mu yi karatu, mu tashi mu nemi ilimi. Hanyoyin neman ilimi Allah ya ƙara faɗaɗa su, ya ƙara yawaita su. Da haka wajibi ne kowa ya kallafa wa kansa, ya tilasta wa kansa, ya ɗora kansa akan wajabcin karatu da neman ilimi, domin rayuwa ba za ta yi ba sai da ilimi. Abu na biyu shine aiki da wannan ilimin. Idan mutum ya koyi ilimi, ya iya ilimi, ya san wannan halal ne, ya san wannan haram ne, ya san wannan wajibi ne, ya san wannan mustahabbi ne, ya san wannan haramun ne, ya san wannan makaruhi ne, ya san wannan mubahi ne, to wajibi ne ya aiki da abin akan haka. Kada ya karanta wannan abin haramun ne kuma a gan shi yana aikatawa, ko ya karanta wannan abin wajibi ne kuma a ga baya aikatawa, ko ya karanta wannan abin an so a yi, in an yi za a samu lada, kuma a ga yana sakaci da shi, ko ya karanta wannan abin ba a so a yi shi ba kuma ba a son a yi shi, Amma an yi shi ba ya alhaki ba, amma dai ba a kyauta ba, to bai kamata a same shi yana aikata wannan ba. Wannan shine daraja ta biyu ta wato kiyaye addini, shine aiki da shi. Abu na uku shine koyar da wani. Idan ka sani ka aikata, to wajibi ne ɗan abin da ka sani ɗin nan fa wani bai sani ba. Ko jimla ɗaya ka sani, ko hadisi ɗaya ka sani, ko aya ɗaya ka sani, ko matsala ɗaya ka sani, in ka samu wanda bai sani ba, kai ma koya masa. Domin addinin Musulunci ba zai mutu ba, ba zai gaza ba, ba zai kasa ba, matuƙar akwai abu biyu a cikinsa: akwai masu koyo, akwai masu koyarwa. Allah ya wajabta wa wasu su koya, kuma ya wajabta wa wasu su koyo. Ya ce: "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Ku tambayi ma'abota ambato, ma'ana ma'abota ilimi, idan ba ku sani ba. A wannan aya Allah Ta'ala ya kasa mutane kashi biyu. Kashi na farko wanda suka sani, kashi na biyu wanda ba su sani ba. Sai Allah ya wajabta wa kowa itashi ya aiki. Kai da baka sani ba, Allah ya wajabta maka wani aiki. Kai da ka sani, Allah ya wajabta maka wani aiki. Wani aiki Allah ya wajabtawa wanda bai sani ba? Shine yayi tambaya. Wani aiki Allah ya wajabtawa wanda ya sani? Shine ya amsa tambaya. Wani aiki Allah ya wajabta wanda bai sani ba? Ya koya. Wani aiki Allah ya wajabta wanda ya sani? Ya koyar. To in dai ana koyo, ana koyarwa, to ilimi ba zai mutu ba. Amma ranar da aka samu ga masu koyo sun haɗu amma babu mai koyar da su, ko kuma ga mai koyarwa ya haɗu amma babu masu koyo, to dole ilimi zai mutu. Shi yasa aka wajabta wanda isani lalle isanar, wanda bai sani ba kuma lalle isani. Da wannan ne ilimi zai rayu, ai ta samun masu sani suna karuwa. Ko da masu sani suna karewa, to ilimi ba zai kare ba, domin ana koyo, ana koyarwa. To da aka samu abu na uku, an koya, an koyar, an kuma yi aiki da abin da aka koya aka koyar din, sannan an saka Allah a ciki, an yi abu da ikhlasi, an kuma yi abu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine tushen kafuwar addini. Daga nan sai ya haɗa shi a cikin ƙauyuka ta hanyar buɗe makarantu da buɗe masallatai da buɗe cibiyoyin yaɗa addinin Musulunci. In an tarar da musulmi wanda bai sani ba, sai a koya masa. In an tarar da wanda bai shigo Musulunci ba, sai a tallata masa Musulunci, a kuma koya masa Musuluncin da ya shigo. In ana waɗannan abubuwan, ana ilimi, ana aiki, ana yaɗawa, ana wa'azi, ana da'awa, ana karantarwa, to addinin Musulunci zai ci gaba da rayuwa. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka kwashe annabawa, babu wani mutum da ya kai darajar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma me sahabbai suka shahara da shi? Me suka yi fice da shi? Me suka yi daraja da shi? Da me aka san su? An san sahabbai ne da abu huɗu kacal. Za ka kira su kacal a adadi, amma kuma rayuwarka gaba ɗaya za ka ƙare ta ne kana neman su. Na farko, imani. Sahabbai sun yi imani, sun kafa a cikin imani, sun dasu a cikin imani, sun nutse a cikin imani, har sun kai matsayin da Allah ke kiransu ula'ika humul mu'minuna haqqa. Sun kai matsayin da Allah ke ce musu ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Allah yake kiransu da imani a cikin Alkur'ani. Wannan imanin da suka yi, suka yarda, suka amince, suka kudure, suka faɗa, suka aikata, suka yada, shine babban darajar da Allah ya musu. Daraja ta biyu shine karatu. Sahabbai masu karatu ne, masu neman ilimi ne. Rayuwarsu gaba ɗaya ta ƙare ne wajen koyon ilimi da koyar da ilimi, saboda sun samu wanda ya fi kowa iya koyarwa, shine manzon Allah. Wanda ya fi kowa iya koyo su ne sahabban manzon Allah. Makarantar da kowace daraja, makarantar gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaman da ya fi kowane zamani daraja, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin da ya fi kowane malami daraja, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaliban da suka fi kowane ɗalibai daraja, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darasin da ya fi kowane darasi daraja shine Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana karatu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, to karatun kullum ake yi. Idan manzon Allah ya shiru, karatu ne.
Idan ya yi magana, karatu ne. In kai wani abu a gabansa ya yi shiru, to sunansa karatu. Da haka sahabbai sun yi karatu da kunne, sun yi karatu da ido. Su ce sami'ina wa ra'ayina, mun ga manzon Allah ya yi kaza, mun ji manzon Allah ya ce kaza, an yi kaza a gaban manzon Allah bai ce komai ba. Sai aka samu as-sunna al-qawliya, as-sunna al-fi'liya, as-sunna at-taqririyya. Manzon Allah ya yi karatu ne, manzon Allah ya ce a yi karatu ne, an yi a gaban manzon Allah bai kore ba, karatu ne. Shigan manzon Allah karatu ne, fitowar manzon Allah karatu ne, shirun manzon Allah karatu ne, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatu ne, murmushin manzon Allah, komai na manzon Allah suka haddace shi a matsayin shine karatu. Wani sahabi ya ce komai na ga manzon Allah ya yi sai na rubuta. Suka ce mun ka tantance, ba komai za ka rubuta ba. Na je na tambaye shi, ya ce uktum fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma yakhruju fihi illa alhaq. Komai ka ji na faɗa ka rubuta, na rantse maka da Allah da rayuwata take hannunsa, babu abin da yake fita daga bakina sai ainihin wato a gaskiya. Haka da wannan suka yi daraja ta biyu. Na uku, aiki. Su wuni suna kasuwanci, suna neman ilimi, suna jihadin yada addinin Allah, kuma su kwana suna sallah, suna roƙon Allah ya karɓa. Da daddare aiki suke yi, da rana aiki suke yi. Saboda ma'aikata ne, kowa ya ji sai ya tafi aiki. Da an ce musu ku yi kaza sai su tashi su yi, da an ce ku bar kaza sai su bari. Da haka sai Allah ya ba su daraja da bai taɓa ba kowa irin ta ba in ba annabawan Allah ba. Abu na huɗu, yaɗa addinin musulunci da kira zuwa gare shi. Mafi yawan kaburburan su ba sa inda aka haife su, sun tafi wa'azi, sun tafi karantarwa, sun tafi faɗakarwa, sun faɗi nusantarwa. Ya ce liyu balligi shahidu minkumul ga'iba, ku tashi ku yaɗa addinin nan ko ina a san shi. To da haka da imani da ilimi da aiki da da'awa, da wannan ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi fice. Da haka sai Allah ya ba su lafiya, ya ba su zaman lafiya, ya ba su arziki, ya ba su nutsuwa, ya ba su ci gaba, ya haɗa kansu suka zama a dunkule, a mulmule, a cure, a lailaye, suka zama al'umma ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Wannan addinin da mun watsar da shi, da mun sake shi, ba ma koyo, ba ma koyarwa, ba ma aiki da shi. Aka ma yanzu ne duk musulmi ya san darajar Alƙur'ani, duk musulmi ya san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da an taba Qur'ani sai mu taru mu mutu, da an taba manzon Allah sai mu taru mu mutu. To amma in an ce aiki da Qur'ani sai kowa ya so sakiya, an ce abi manzon Allah sai kowa ya so sakiya. Amma ban ka taba manzon Allah za mu iya karewa, in ka taba Qur'ani za mu iya karewa. Amma ko ba ma aiki da Qur'ani, ba ma aiki da koyarwar manzon Allah. Amma fa muna ganin darajar manzo Allah, muna son manzo Allah, muna ƙaunar manzo Allah, za mu iya mutuwa saboda manzo Allah. Amma an ce ya ce a yi, sai kowa ya so saƙiya. Ya ce a bari, sai kowa ya so saƙiya. Abu sunnarsa, sai kowa ya so saƙiya. Amma fa ana son sa. Haka ga Qur'ani mun riƙe shi kankan, amma da an ce a zo a shari'a da Alƙur'ani, a koma tsarin Ƙur'ani, a watsar da tsarin Turawa, abu na Allah, sai kuwa su ka abin da wahala. To shi yasa ba za mu ga daidai ba. Shi yasa dole tsaro ya lalace, siyasa ta lalace, tattalin arziki ya lalace, zamantakewa ta lalace, tarbiyya ta lalace, komai ya lalace. So da Ƙur'ani ne kaɗai ya zo da hanyar da za a warware waɗannan matsalolin. In ba Ƙur'ani ba, duk wannan abin da muke ta yi ba zai ware matsala ba, sai dai ko a samu sauƙi wani lokuta, wani lokacin kuma abin ya ƙara rikicewa. To ga harkar tsaro, kullun zubar da jini ake, kullun zubar da jini ake, kullun gwamnati take kashe kuɗi take, amma kullun har yanzu harkar tsaro take. Tattalin arzikin nan kullun ƙwararru ake kawa, kullun bashi ake ciyowa, kullun kaza ake yi, amma talaucin nan kullun ƙaruwa yake yi. Ka duba duk basussukan nan da ake ciyowa, amma talauci ƙaruwa yake yi. Duk kuɗin da ake kashewa kan harkar tsaro, amma kullun tsaron ƙara lalacewa yake. Duk da ake kaɗa kuɗi akan harkar shugabancin nan, harkar shugabancin ƙara lalacewa take yi, harkar shari'a ƙara lalacewa take, harkar kotuna ƙara lalacewa take yi, harkar tsaro ƙara, harkar tarbiyya ƙara lalacewa take yi. Amma kullum wa'azi ake, kullum faɗakarwa ake, kullum jan hankali ake, kullum nusantarwa ake yi.
Saboda ba hanyar da Allah ya shimfiɗa a gyara ita aka bi ba. Mu kuma da muka yi imani da Allah, muka yi imani da manzon Allah, mun san da akwai wata mafita ba ta hanyar Allah da manzonsa ba, to da Allah ba zai aiko annabi ba. Ma tun da Allah ya aiko annabi, ya san ba wata mafita sai an bi shi. Wa in tudi'uhu tahtadu. In kun bi manzon Allah kun tsira. Saboda haka mu canza tunaninmu. Kullum muna cikin wahala, muna ta neman mafita. To mafita shine kitabullah wa sunnatu rasulullah. Ni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abadan. Na ban muku sako biyu, na ban muku nauyi biyu, in kun riƙe su har abada ba za ku taɓe ba, ko a duniya ko a lahira: littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, kai mana arziki, kai mana wadata, ka gyara tarbiyyarmu, ka gyara halayenmu, ka gyara malamanmu, ka gyara talakawanmu, ka gyara shugabanninmu, ka gyara masu arzikinmu, ka gyara matanmu, ka gyara yaranmu, ka kyautata mana. Allah, muna neman afuwarka da gafararka da rahamarka da jinƙanka da yafiyarka da kulawarka da tsaronka da kyautatawarka. Allah, Allah, muna roƙonka ka shiga lamarinmu. Allah, kai ne mai tsaro, ka tsare mu. Kai ne mai kiyayewa, ka kiyaye mu. Kai ne mai bayarwa, ka ba mu. Kai ne mai wadata, arziki na hannunka, wadata na hannunka, tsaro na hannunka, zaman lafiya na hannunka, arziki na hannunka, ci gaba na hannunka. Allah, muna roƙonka, mun durƙusa a gabanka, muna neman afuwarka da gafararka da yafiyarka da jin kanka da kulawarka. Allah, ka shiga lamarinmu. Allah, kada ka ban mu da dabaranmu ko da wayanmu, ko da kamar kiftawa ido ne. Kullum muna cewa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastagisu aslih lana sha'anana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata aini. Ya rayayye, ya wadatacce, ka kyautata mana al'amarinmu baki ɗaya. Kada ka ban mu da dabaranmu ko wayanmu ko iyawanmu, ko da kiftawa ido ne. Domin Allah ya barka da wayanka ko da hikimarka ko da iyawarka kiftawa ido, to ba za ka kai labari ba. Shi yasa muke cewa la haula wala quwwata illa billah. Babu wata dabara, babu wani wayo, babu wani ƙarfi illa billah, sai dai a koma ga Allah. Allah, ka karɓi rayuwar mu akan tafarkin manzonka, akan tafarkin addininka. Allah, ka kyautata rayuwar mu, ka kyautata ƙarshen mu, ka ba mu rayuwa mai kyau, ka ba mu ƙarshe mai kyau. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qumu.